الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis, 9 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 1, miladiya ta 2025. Majalisar muna karatun littafin Suwar Min Hayati Sahaba na babban malamin musulunci Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Za mu tashi sabon sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Sa'id ibn al-As. Sahabin manzo Allah Sa'id ibn al-As, taken shi shine kana ashbahan nasi lahjatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wadda yanayin furcin maganar sa yake kamanceceniya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sama da wannan sahabin Sa'id ibn al-As. Idan ka ji maganar annabi, ka ji maganarsa, to kusan a cikin sahabbai ba wadda maganarsa ke kamanceceniya da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irinsa. Da haka muryarsa ta yi kama da muryar manzon Allah, yanayin furcin maganarsa ya yi kama da na annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda zama da manzon Allah yau da gobe. Sa'id ibn al-Asi al-Umawi al-Qurashi. Malici Sa'id ibn al-As dan kabilar Banu Umayya kuma ba Quraishi ne, sahabiyun mughirun fil majdi. Malici sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ne mai nisa cikin darajarsa. Kenan a babin daraja cikin sahabbai yana da matukan nisa a cikin darajojin da sahabbai suke da. Ariqul su'udadi. Malici sannan kuma mai girman daraja da matsayi ne. Fajadduhu Sa'idu. In kana so ka gane matsayinsa, to kakansa sunansa Sa'id, kamar ka iya cewa shi takwaran kakansa ne. Kenan sunan shi Sa'id ibn al-As bin Sa'id, kakansa shine Sa'idu. Kana yuqalu lahu Dhuttaji. Taken kakan shi ana mai take da ma'abocin kambi, ba wai kambin sarauta ba ne. Mala ya ce li'annahu kana idza tamma, ka'idar shi lokacin da kakan ke da rai a garin Makka shine idan yayi naɗin rawani a garin Makka, la yatammu ahadun min Quraishin bi imamatin min launi imamatihi hatta yanza'aha. Babu wani balarabe ba Quraishi a garin Makka da zai yi irin ɗaurin rawaninsa da irin kalar rawaninsa har sai ya kunce nasa. Izaman lahu, dan girmama shi Sa'idun, wa ijlalan li shanihi, dan kuma girmama matsayinsa da darajarsa. Wato yanzu idan ya fito, sai aka ga fitowarsa da daddare ya saka farin rawani, duk wanda yake da farin rawani zai cire nashi aji a gefe. In ja ya sako ya fito, to duk masu jajaye za su cire. Idan baki ya saka, duk masu baƙaƙe za su cire. Wato a cikin garin Makka matuƙar kawai an ga yau ga kalar rawanin da ya sa, to ba wani wanda zai sa kalan wannan rawanin har sai an ga ya cire, saboda darajar tashi da girmama shi da kuma sanin matsayinsa. Kaga kuma ai dama kyan ɗa ya gaji kakansa, kyan ɗa ya gaji babansa. To yanzu shi ya samo daraja ne tun daga kakansa. Da Allah yake magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattabatu millata Annabi Yusuf, afwan, Annabi Yusuf, sai ya ce wattabatu millata abai Ibrahima Annabi Yusuf sai ce na bi tafarkin babana Annabi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana shirka billah min shay. Da ya tashi sai bai kira babansa Annabi Yaqub ba, bai kira kakan shi Annabi Ishaq ba, sannan sai ya kira kakan babansa Annabi Ibrahim. Kenan dan idan kai sa a cikin kakanninka akwai mutum mai daraja mai matsayi, kana iya samun daraja albarkacin kakan ko kakan kakanka. To anan shi sama da yake cewa abu na farko da ya samu daraja ɗaukaka shine kakansa ma babban mutum ne. Kakansa mutum ne mai daraja da girma, wanda in ya sa rawani ba mai sa kalar rawaninsa. Wa abuhu al-As bin Sa'id, to babansa kuma al-As ibn Sa'id kana sayyidan min sadati Quraish, yana daga cikin manya-manyan jagorori cikin jagororin Qurayshawa. A shugabannin Qurayshawa da mutanen da suke da faɗa a ji, to babansa na da matukan matsayi. Wa kabiran min kubara'iha, kuma yana daga cikin manya-manyan mutane cikin manyan mutanen Qurayshawa. Khada mal mushrikina ma'arakata Badr, ya kutsa yaƙin da aka yi Badar, kenan ya shigo yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Badar tare da Qurayshawan garin Makka. Ana maganin kakan baban shi wannan sahabin, kai baban wannan sahabin da aka ya kutso yaƙin Badar, ya zo ya halarci yaƙin Badar tare da Qurayshawa da suka su manzon Allah suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Badar. Huwa shi baban Sa'id bin As kenan, shi As ɗin, wa akhuhu Utbata, da ɗan uwansa Utba, fa utila ma'an, duka kuma tare aka kashe su. Kaga baban shi ya mutu mushriki, Al-As bin Sa'id ya mutu mushriki, dan shi kuma musulmi ne. Ka gani? Malaki cewa kana masra'ul Asi ala yadai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kisan baban Sa'id ibn al-As kuma ya faru ne a hannayen Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yadda za a gane addinin musulunci, dangantakan musulunci ya fi kula da ita. Idan dai addinin ku ya zama ɗaya da mutum, ba dangantaka tsakanin wanda wani ya zama arne ba. Yanzu ka ga fa Sayyidina Ali shi ya kashe baban Sa'id ibn al-As, amma kuma da Sa'id ibn al-As ya musulunta, tsakanin shi Sayyidina Ali lafiya lafiya ake zo na gashi kuma shi kashe baban shi a filin yaki. Saboda baban shi kafiri ne, Sayyidina Ali kuma musulmi ne. A nan dangantaka da ke tsakanin Sayyidina As da Sayyidina Ali ta fi ƙarfi akan dangantaka da ke tsakanin Sayyidina As da baban shi As, saboda baban shi arni, Sayyidina Ali kuma musulmi ne. An fahimta? Malaki cewa kana Sa'idun, Sa'id ya kasance yawma qutila abuhu wa ammuhu fi Badrin, lokacin da aka kashe babansa da bafansa a filin Badar, fi thaniyati min umrihi, yana cikin shekara na biyu ne a raye. Kenan yaro ne ƙarami, an yaye shi ba da daɗewa ba, shekararsa 2 a duniya. Fa kafalahu Uthman bin Affan, shikenan sai na Uthman sai ya karɓe shi ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsa radiyallahu anhu, lima kana bainahu wa bainas sabiyyi as-saghir min awasirin nasabi, saboda dangantaka mai ƙarfi ta kusanci da ke tsakanin sai na Uthman da shi wannan Sayyid al-As din, saboda baban shi ya mutu, baban shi ya mutu kafiri. Sai na Uthman sai ya karɓi dan saboda tsakanin Al-As ibn Sa'id da Uthman ibn Affan akwai dangantaka ta jini. Da aka sai na Uthman sai ya karɓi yaron ya riƙe shi. Wannan shine abin da zaka samu yanzu yayi karanci a cikin al'umma. Ka gaba baban ya mutu mushriki, amma sai na Uthman ya ɗauki ɗan shi ya riƙe. To yanzu aka samu baban mutum ya mutu musulmi ne, ga ƙanin baban uwa ɗai uba ɗai da baban, amma ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar ‘ya'yan wansa ba. In yanzu miji ya rasu ya bar mace da yara, ita za ta ji da ‘ya'yanta kawai. Dangin miji na?
Idan talaka ne.
Eh, idan talaka ne, gaskiya kuma. Idan talaka ne.
Eh, daga an ga kuɗi za su ce su 'ya'yansu ne, a ba su yake kayan saboda su ci yara. Gaskiyan ka ne. Eh, amma kuma a ƙa'idar musulunci Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka musu haihuwa, Allah ya ce su za su ciyar da yaro, su za su tufatar da yaro. Kenan a ƙa'idar musulunci fa, idan har ba yayanka ya rasu, kai kaninsa, ba wai kana da zaɓi ko ba ka da zaɓi, kana da aure ba ka da aure, wajibinka ne ka ɗauki ɗawainiyar ‘ya'yan ɗan uwanka. Wannan Allah ya ɗaura maka saboda haifuwar ku aka wa. Yasa Allah ya ce wanda aka musu haihuwa, wa al-mawlidu lahu rizquhunna, wanda aka musu haihuwa su ciyar da yaro, wa kiswatuhunna, su tufatar da yaro. Allah ya ce bil ma'ruf, abin da al'adan waje da kuma ƙarfi ya tabbatar ya nuna. Iya ƙarfinka, iya abin da al'adan waje yake yi, haka za ka ɗauki ɗauki. Wannan dolan ka ne, ba wai ina so ba na so, tuni ma na 'ya'yan da ƙyar nake rayuwa da su, nawan ma ya na ƙare da su. Yadda ka san nakan kana ƙare da su da rigima, wa'yannan yaran yadda nakan kake riƙe su da ƙyar, haka za ka haɗa da wa'yannan ɗin ma ka dinga riƙewa da ƙyar. Ku ta tura tura ne har a je a kai zuwa ga gaci. In dai naka za su ci, na ɗan wanka ma sai sun ci. Wannan dole ne, Allah zai tambaye ka gobe kiyama. ‘Ya'yan ɗan uwanka ‘ya'yanka ne. Amma sai ga mutum, abin mamaki, ya mutu ya bar ‘ya'ya, wai dangin mata sun fi taimakawa ‘ya'yan ɗan uwansa, dangin mata ba. Allah ka shirye mu. Fa nasha Sa'id ibn Asi fi kanafil jawari al-abbari sajjadi. Malik Sa'id sai taso ƙarƙashin kulawar mutumin da a cikin sahabbai ana lissafa shi da mafiya kyauta, yana daga cikin mafiya bautan Allah cikin sahabbai, mafiya yawan sallah, Dhin Nuraini, ma'abucin haske guda biyu, Uthman bin Affan, Usman bin Affan. Sai na Uthman shaki da taki da Dhin Nuraini. Wa daraja ala aini zawjatayhi, malice kuma ya girma a hannun akan idanuwan matan Usman bin Affan guda biyu nan, Ruqayyata, nana Ruqayya, wa Ummi Kulthum, nana Ummu Kulsum, bintai sayyidil mursalin Muhammad bin Abdullah. Malice 'ya'yan fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai ka san shi kan tarbiyya ta ƙare. Marikinsa namiji sai na Uthman. Matan da suka riƙe shi bayan ɗaya ta sai suka riƙe shi ‘'ya'yan manzan Allah. Wani tarbiyya kuma mutum ke buƙata sama da wannan tarbiyyar? Ai sai gidan annabta kuma. Wanda manzan Allah ya wa tarbiyya, sai suka tarbiyyantar da yaro, kai ka san ana ruwa ta sha. Fa warithal majda kabiran an kabirin. Malai ce aiko ya gado da taku da sanin ya kamata da kyauta daga babba zuwa ga babba. Kenan ya gado girma da dattaku daga babba, babban kuma daga babba. Kinez ya gado dattaku daga, ya da gado taku daga Ruqayya, ita kuma daga Annabi. Ya gado taku daga Ummu Kulthum, ita kuma daga Annabi. Kaman ka ce kaman shi a babin tarbiyya jikan manzon Allah ne. Abin da ya shafi tarbiyya dan ƴaƴan Annabi ne suka mai tarbiyya. Kaga kina a ta ɓangaren tarbiyya jikan Annabi ne, dan ƴaƴan Annabi ne suka mai tarbiyya. Malici wa nahila shama'ila alkarimata wal khalaiq al'azimata min a'dabi yanabi'iha wa asfaha. Malici sai ya konkwado ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u manya-manya da kuma halaye masu girma daga mafiya tsafta maɓuɓɓugarta, daga mafiya daddada maɓuɓɓugarta. Kenan ya samo ɗabi'un kirki da halaye ne daga wajen da is pure, daga 'ya'yan Annabi. In a babin kwatance da za ku kwatanta da ruwa, sai ka ce ya ɗanɗano, ya tsotso tarbiyya ne, ya kwankwaɗo tarbiyya ne daga inda tarbiyya ta fi tsafta kuma ta fi zama mai daɗi, daga 'ya'yan Annabi. Wa akala Islama min agzari manahilihi wa aqwaha. Kuma ya karɓi musulunci, ya ɗauko musulunci ne daga mafiya tabbatuwar idanuwanta da kuma mafi ƙarfin idanuwanta.
Idan aka ce manahil shine jami'in manhal, shine kamar idanuwar ruwa. Ya karɓi musulunci daga inda nan ne tushen musulunci. A hannun 'ya'yan annabi ba mai tushen musulunci, to shi a nan ya kwankwaɗo musulunci. Da haka shi daga source ma ya ɗauko musulunci, ba wai ɗan ciranin musulunci ne, a shi ɗan gida ne a wasu tun daga 'ya'yan annabi ya samu musulunci. Wa qara al-qur'ana ala khadini kitabillahi Uthmana bin Affan. Malice kuma yayi karatun Qur'ani a hannun mafi gaskiyan wanda ya karanta Qur'ani, wanda ya karanta littafin Allah, shi Usman dan Affan. Abinda malai yake nufi shine ya karanta Qur'ani ne fa a hannun wanda shi kuma a bakin annabi karatun Qur'ani. Yana daga cikin sahabban da suka haddace Qur'ani tun annabi na da Usman bin Affan. To shi kuma a hannun sai na Uthman yayi karatu. Wa talaqahu ghaddan tariyan. Malai ce ya karɓi Qur'ani tattausansa mai laushinsa min famin nabiyyi alaihi salam. Qur'anin ma daga bakin annabi, shi wannan sahabin daga bakinsa kawai sai kunnen annabi sallallahu daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam sai kunnensa. Shi karatun Qur'ani ma a hannun annabi yayi, bayan hannun annabi ga kuma sayyidina Usman. Fa kana ashbahan nasi lahjatan bi rasulillah. Sai zama idan kana so ka ji mutum yana karatu irin karatun annabi, mutum na magana irin maganar annabi, mutum na furuci irin furucin annabi, to in ka samu Sayyidina As magana ta gari. Wa kana fi jumlatin 12 rajulan alladhina katabu alqur'ana ala ahli Uthmana wa 'allamuhu an-nas. Yana daga cikin mutane dozin guda 12 da suka rubuta alqur'ani mai girma a zamanin mulkin Sayyidina Uthman, kuma suke karantar da mutane Qur'ani a zamanin mulkin Sayyidina Uthman, saboda an tabbatar da Qur'anin su gangariya lafiya kalau ne. Badat ala Sayyidina As alamatu siyadati منذ kana fatan yafi'an. Malici alaman girma da dattakuntaka ya fara bayyana a jikin wannan sahabin Sayyidina As tun lokacin yana yaro matashi a farko-farkon ma rayuwarsa aka fara gane cewa wannan yaro ana da dattaku. Akwai mutumin da za ga yana ƙarami amma yana da dattaku. Gashi dai yaro ne ƙarami, shekarar shi 10, 8, 9, amma yana da dattaku. Aka ce dattaku shine ba fa tsoho mai furfura ba, wato ya san me ya dace a lokacin da ya dace, ya san abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Wannan yaro mai dattaku kenan. Idan ya ga lokacin sallah yayi, kawai zai ɗebo ruwa ya ajiye mahaifinsa inda baban shi ke zama ya alwala. Daga lokacin kaza yayi, kawai ya sani ya gane, sai ga yana tashi da manyance, baya wani abu na rashin kirki, ba zai sa kaya ba sai a goge, baya irin bol da yara da sabis a anguwa, ko yaushe za ka gan shi cikin nutsuwa, imma yana wani abu da zai amfane shi, ko wani abu na karatunsa, ko wani abu da dai ya dace da wannan rayuwar tashi, baya irin hayaniya da irin na yara. Sai a za a ga tun yana yaro tashi da taku, sai a ce kai wani tun yana yaro dama dattijo ne, dattijo ne. Amma da yake cewa faqad ruwiya annamra'atan nadarat an tu'tiya burdan thaminan kana inda hali akrami arabi. Wata mata ta yi bakanci cewa za ta ba da wani tufafinta mai kauri mai tsada ga da yake hannunta ga mutumin da ya fi dattaku, ya fi girma a cikin dukkan Larabawa. Mutumin da a babin girma da dattaku ya fi kowa cikin Larabawa. Ta ce zuwa ye ne zan samu cikin Larabawa ya fi kowa dattaku, ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma? Wa kuke ganin na ba wa tufafin nan ba zan yi kafara ba, bakance na ya sauka ba sai na azumi ba? Faƙila sai aka ce mata a'tihi li hadha al-gulam, sai aka ce ki ba wa wannan matashin yaron. Yuriduna Sa'id ibn As, sai Sa'id ibn As in ta bashi to babu kafara kan ta ba wa dattaku cikin duka Larabawa, ta ba wa mafi zama datti cikin duka Larabawa. In dai ta bashi to ka ba kafara ta na inda ba san ba za ta yi kafara, yanzu kafara ta riga ta faɗi. In dai dattaku ne ya dattaku kawai in ta bashi to ya kai makura wajen dattaku. Kowa ya shi yanzu ya awo. Idan yanzu aka ce in na ce wallahi tallahi na yi abu Allah bakance, in ban ba da 10,000 nan ba Ma mutum da yafi kowa da taku ba zan yi azumi 10. Kai ka san misali in na baka zaka ce min je yi azumi, to kai ba dattijo ba ne kenan. Yanzu na miƙo maka ka ce a'a malam, in ka bani azumi zai kama ka, to kai kenan ba dattijo ba ne. Dattijo ba na shekaru ba, dattijo na sanin ya kamata. To yanzu in har ka san ka karɓa, mutum ba sai yayi kafara ba, har a wajen Allah ka san daidai ne kai dattijo ne, to yanzu a nan shine ka zama dattijo. Kuma sannan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ana so ya bal insanu ala nafsihi, mutum ya fi kowa sanin kansa. Akwai da shi ya san ɗabi'unsa, ya san ya fi kowa sanin ɗabi'unsa. To sai aka ce tan taba shi kenan. Fasumiyat thiyabul faqira, daga lokacin dukkan tufafi abin alfahari, tufafi mai daraja, ba da dalika tun daga lokacin sai ake sa tufafi mai daraja, sai a ce bisa'idiyya nisbatan ilaihi, sai a ce wannan tufafin ai littafi ne sa'idiyya kenan, tufafi ne mai daraja. An jingina tufafin ne zuwa ga shi Ibn As saboda a lokacin shi aka ba aka kashe wannan wuta. Mata ce in na bashi babu bakance kai na, aka ce wallahi babu azumin da zaki bakance ki yi, in na bashi shi kenan ba bakance, aka ce in kin bashi ba bakance. Daga na aka samu duk wani abu mai daraja, musamman tufafi, sai a ce wannan tufafin sa'idiyya ne, yin tufafin dan sa'adi, an jingina zuwa gare shi. Warkana haula'i ala haqqin, malai wannan wanda suka bayar wannan shawara kuma suna kan gaskiya. Hina tanabba'u li Sayyid al-As bima tanabba'u lahu min as-siyadati wal jud. Mai saboda sun bayar da labari daga da Sayyid al-As game da labarin da suka bayar gare shi na wani abu na girma da kuma kyauta da yake da shi. Tun yana yaro matashi kawai an gane alamar mutum ne very composed, mutum ne da yana da kamun kai, kuma tun yana ƙarami mutum ne mai kyauta matuƙa da gaske, iya kyauta tun yana ƙarami ba. Faqad wuliya Sayyid ibn As lil muslimina al wilayat. Sayyid ibn As ya shugabanci musulmai wasu sashin, ya shugabanci musulmai sashin shugabanci, wa qala lahum al juyush, kuma sannan ya jagoranci rundunar yaƙoƙi sosai na musulmai, wa fataha lahum al futuh, kuma ya buɗe musulmai garuruwa masu ɗimbin yawa. Haythu fataha Allahu ala yadayhi Tabaristan wa Jurjan, ta yadda hannunsa Allah ya ba da nasara aka buɗe garin Tabaristan da kuma Jurjan. Wa zalla waliyan min qibal Uthman ala Madinati Rasul salawatullahi alaihi. Yayi Usman bin Affan gwamna, gwamnan ma fa a garin Madina, garin Annabi. Hatta sushida al-khalifatu al-mazlum radiyallahu anhu. Lokacin da aka katange sai na Usman a gida, 'yan tawaye suka kashe shi, ya ce gwamna da na ba da na wakilta ya zama gwamna a garin Madina shine Ibn al-As, dan shi ya fi cancanta an ba wa gwamna a Madinan manzon Allah. Usman yana gida har aka tsallako aka kashe shi, shi Ibn al-As shine gwamna a garin Madina. Sabai sun so su ɗauki fansa kan wani 'yan tawayen, ya ce bai yadda sai diyan ba shi kariya a zubda jinin mutum ɗaya cikin sabon annabi ba. Yace ku bar su su kashe ni su koma da zunubin lekansu da kuma zunubin kisan da za su mai, amma sanadiyan ba ni kariya bai yadda a kashe ni ba. Abu da sa Abdullahi dan Umar sun ce ba za su yadda ba, sun so su fito na fito da yan tawayen, ya ce a'a, ba na so in je lahira Allah ya tambaye ni cewa sanadiyan ba ni kariya an zub da jinin mutum ɗaya, ku bar su su yi abin da suke ganin za su iya dan su koma da laifinsu nasu na kansu da kuma laifin kisa na. Hatta tabu a bi ithmi wa ithmika. Lakin na sifatan lati ghalabat ala ibn al-As hiya al-hiya. Malaka cewa sai dai siffar da ta yi galaba a rayuwar shi wannan Sabi ibn As madaukakiya, malai ce shine madaukakiya, wato madaukakan ɗabi'u. Siffar da tafi yalwatuwa cikin mutane a tarihi lokacin da yake raye shine Allah ya masa madaukakan ɗabi'u, yana da ɗabi'u masu girma. Misali, a samu yaro matashi a ce wannan baya ƙarya, in baya ƙiuya, duk abin da ya ga ya dace da babba kan babba ya ce zai yi, ya hango babba da kaya a kai sauri ya karɓa kan ma ya ce zo ka karɓa. Wato kawai a gani wasu ɗabi'u wadda kowa yana so a ce dama ɗana ne ke so shi wanda ya cika. Waljud, kuma sannan mutum ne mai matuƙar kyauta. Hatta inna Mu'awiya ibn Abi Sufyan laqabahu bi karimi Quraish.
Muawiya saboda yawan kyautar Ibn As, Muawiya ya mai laƙabi da mafi karamcin Larabawa dan mutum ne mai bala'in kyauta. Wa da aka Allahu ala Sayyidina Asi al-mal bi ghairi hisabin. Kuma duk da kyautar da yake da shi, Allah madaukin sarki ya dinga tunkuɗo masa dukiya babu lissafi. Kawai shi kuma ba sai ya zama kuɗi. Idan Allah zai baka arziki, haka al'amarin yake. Abin da asali ma an taɓa ba a yin kuɗi, kai sai ka taɓa kai kuɗi. Nawa muka sai da suke kuɗi akan kashin kaza? Kashin kaza. Wani zaka samu kashin kaza ne sana'a, bai banda kashin kaza bai da sana'a kuma akan yi kuɗi. Ko ka fara kai ba za ka je ko ina ba. Yana kashin kaza sai ce kai yana ga alama kamar za su kaza samu kuɗi ba. Wallahi yana taɓa sai ganin ma kuma ya miƙe. In Allah ya yi za ka yi arzikin kawai a jikinka ne, kuma ko baka so sai ka yi. Eh Allah balantana kana so. Eh Allah madaukin sarki ne ya riga ya tsara, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya ce lalle Allah ne yake azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, ba tare da lissafi ba. Shi yasa ba zafin nema yake sa ka samu wannan kaso daga Allah. Allah ne riga ya tsara ya kasa tun ina cikin kana cikin mahaifiyarka. Malaka cewa fajada bihi sa'idun ala ibadillahi bighairi hisabin aidan. Shi ma kuma da Allah yake bashi babu lissafi, shi ma kuma sai yake ba da kyautar dukiyar nan bayan Allah babu lissafi. In ya tashi baka kyauta, zai baka kyautar kuɗin da idan baka yi wasa ba sai ka haukace. Wallahi zai baka kuɗin da zaka tunanin wai anya mutum ne ba nan kuɗin kuwa. Bari ku ji misali. Wa qaduyat lahu fi dhalika akhbarun ra'iyatun kathira. Malaci an ba arwaito labaruka masu yalwa masu yawa fa game da yawan kyautarsa. Hukiyat anu qisasun fadhatun muthira. Malaci kuma an rawaito kissoshi na musamman masu ratsa zuciya akan shi. Mala'at safahat tarihi thana'an wa diya'a. Malaci wanda sun cika falallakin tarihi a babin yabo da kuma haske. Min zalika, na daga cikin kyautarsa, anna Sayyid al-Asi, malaci Sayyid al-As kana yasurru suraran mali fi kulli jum'ati. Dinan juma'a sai ya samu yar jaka da take da madauri, sai ya zuba kuɗi a cikinta. In ya zuba kuɗi kamar jaka guda 50, 100 haka, sai ya samu yar jaka ya zuba kamar 100,000 100, 100,000 ya kulle, 100,000 ya kulle, 100,000 ya kulle, 100,000 ya kulle. Wa yadauha baina aydil musallina min dhawil hajat. Kawai ya shigo masallacin juma'a, kawai sai duba, yana ganin Malam Usman ya ga alama yana da buƙatar kuɗi, ha yanayin sa din a yana buƙatar a taimaka wa, kawai sai ya je mai jaka guda. In ya ga Muhammadu gashi nan fes fes hakan nan, alaman shi bai da buƙata, sai tsallake shi. Ya ga Malam Yahaya fes fes haka, sai tsallake shi. Ya ga Shehu Tahir kuma dama ba mata, Shehu Tahir sai aje mai guda. An gane ai haka yake yi ba. Kawai zai duba yanayin ka, kawai zai gane kai wani tana da buƙata, kawai sai aje ma wannan jaka kuɗin sai sun kare kakaf. Wallahi yana haka ne hatta idza faragu min salatihim. Kana sallah kawai za ka zo aje maka a gaban ka ba kafin a fara sallah, kafin liman ya zo zai aje ma ya wuce wani ya aje wannan ya aje wannan. Ana gama sallah aka zo ha farihina biha min ghairi mas'ala. Kowa ana gama sallah ko sai ɗauka ya sa a aljihu yana murna ba tare da ka roƙa ba ya baka. Bai bari ma a roƙe shi, daga yanayin ka ya gani kawai kana da buƙata kawai zai taimaka maka. Wa kana rajulun min al-qurra'i yahduru majlisahu. Akwai wani cikin mahaddata al-Qur'ani mai girma yana zuwa majalisin Sayyid al-As ɗaukan karatun Qur'ani. Wa ya'khudhu anhu kitab Allah, yana koyan Qur'ani a hannun sahabi Sa'idu. Faftaqara wa asabatu faqatun shadida. Da yana da duke shi asali, kawai sai Allah ya kawo jarrabawa sai talauci, duke shi ta ƙare, talauci ya tsananta a gare shi. Faqala lahu zawjuhu, matarsa sai ta ce wa shi mijin, inna amirana Sa'id ibn al-Asi yusafu bil judi. Ai shugabanmu, gwamnanmu na garin Madina ana sifanta shi da yawan kyauta. Falau zakarta lahu halaka, tunda kana zuwa wajen shi karatu kuma ya san kama dama ka almajirin shi ne, ka ambata mishi halin da kake ciki mana. Fala'allahu yasmahu laka bi shay, wala'alla ya dan tsakura maka wani abu ya baka wanda zaka dan jajari ka siya abinci da shi. Faqala wai haki, sai ya ce matar ke Kai tanki, a turidina an taslaqi wajhi, kina so ki kwaye min naman fuska ki zuban ne ki ne na kana da saboda na roƙe shi? Wallahi la af'alu, ya ce wallahi ba zan roƙe shi ba, na rantsi ba zan roƙe shi ba. Daga na roƙe shi a zai na kallo na a matsayin maroƙi ne, ba na so ki bani na zuwa ni karatu in tashi. Fa ma zalat tashtaddu alaihi hajatu wa tulihu alaihi zawjatahu fi talabi. Matar shi bata gushi ba, tana ta tsananta masa cewa ka duba fa halin da muke ciki, ka duba kana da buƙata, kuma fa ka nema mana zai baka ai. Hatta ata majlis Sa'id al-As, wata rana ya zo karatu wajen Sa'id, fama kama kana yatihi kullu marratin, kamar da dama tsarin rayuwarsa ga lokacin da yake zuwa, ranar ma ya zuwa kan lokaci. Falamman sarafan nasu, to shi Sa'id al-As ya san wannan mutumin a ɗabi'arsa baya zama an tashi a karatu. Sai ga yau mutane gaba ɗaya sun watsi, zallar rajulu jalisan fi makanihi. Wannan mutumin sai Ibn al-As ya gan shi a zaune a wajen da yake zama bai tashi, kuma ya san ba ɗabi'a shi ba ne haka. Fa aqbala alaihi Sa'id, Sa'id sai ya taso daga inda yake, ko sai ya juyo da fuskarsa ya kalle shi, wa qala, ya ce azunnu julusaka li hajati, ya ce ina ga alama zaman kan nan kana da buƙata ne. Har ya gane. Fa sakata rajulu, mutumin sai ya shu. Fa qala sai li gulmani Sa'id sai ya ce wa bayinsa da suke zama a kusa da shi saboda aikace-aikace, kai ka yana gwamna ai, sai ce kai in sai ku tashi duk watsi, alama wani na so mu gana ni da shi, watsi ne ki magana. Falamma kharaju qala lahu, lokacin da bayi suka fita sai ya ce masa lam yabqa ghairi wa ghairuka, ya ce kaga yanzu free to put, daga ni sai kai, daga ni sai kai, fadhkur hajataka, ga ya min bi matsalarka. A mutum zai taimake ka kuma yana matsa ka, yana matsa maka faɗi matsala, shi ba zai taimaka maka kuma shi yake matsa maka faɗi damuwarka. Ka gaya mu. Wasu malamai suka ce duk wannan aikin ma yake zama gwamna ne fa lokacin mulkin Usman, yana mai kuɗi shi ne kawai, kuma shi ne magana da malamai suka firin jayarwa. Lokacin ma bai zama gwamna ba, kawai yana mai kuɗin sa ne, dan kafin kisan Usman ne wannan aikin. Shi kai dan ga ya matsala kamar fa sakata rajulu, mutumin sai shu. Fa adfa al misbaha, to da daddare ake karatun, akwai fitila a kunne, sai hure a ci balbal din. Wa qala lahu, sai ce masa rahimakallahu, sai shi sai ya ce masa Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, lasta tara waji, yanzu ni na san ba ka ganin fuskata, fadhkur hajataka, ka faɗi me kake buƙata, in ina shi biya ma bukatarka. Fa qala aslaha Allahu al-amir, ya ce to Allah ya gyara aikin shugaba. Asabatna faqatu, ya ce wallahi talauci ne ya zo ya riske mu, da ba haka nake ba, ina da wadata ta, amma talauci ya zo ya riske ni. Fa hababtu ana zikura halaka, sai na so in ambata maka halin da nake ciki, fastahayaitu, amma gaskiya ina jin kunya in gaya maka halin da muke ciki da iyalaina. Fa qala Sa'id, sai masa hawwin alayka, ya ce to tsaya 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 tsaya, sassautawa kanka, kar ga ya matsala kama ba na san ci. Wa idza asbahta, idan Allah ya kai mu gobe gari ya waye, tunda yanzu dare ne, falka wakili fulani, ka je ka samu wakili na wani, zan gaya masa me zai maka. Kar ma ka ga ya bashi da kansa da kansa, yana wata rana yana ganin shi yana girmama shi, alan goro alan goro, mutane su gane ya taimake sai ce zan gaya wa wani, wakili na ne zai baka. Shi kuma dan an ba wakila bai baka, me ne girmama shi? Na shi ne haka kuma da dabara. Walamma kana sabahu, lokacin da gari ya waye, laqiyar rajulu wakila Sa'id al-As, shi wannan mutumin ya je samu wakilin Sa'id al-As, fa qala lahu, sai ya ce masa innal amira qad amara laka bi shay. Sai shi wakilin ya ce to kai ne Sa'id al-As, kai ne wani? Inji shi wakilin Sa'id al-As. Sai wakilin ya ce wannan talakan ya ce kai ne wani ko? To shugaba ya ce akwai abin da ya ce in baka, fati bi man yahmiluhu ma'aka. Sai ce amma abin yayi nauyin da ba za ka ɗauka ka kare ba, ka je ka nemo da za su taya ka ɗauka. Capture. Ai ba nan ba ne karatun yake, wallahi azim. Fa qala ma indi man yahmiluhu, sai shi talakan ya ce ba ni da wanda zai taya ni ɗauka.
Thumma dhahaba ila zawjatihi, mutumin kawai sai ya koma gida ya fusata. Falamaha, ya zarge ta, ce gashi ne yanzu kin je kin ga dana na tona asirina, na faɗa wa Sayyid al-As halin da muke ciki. Hamaltini ala badli ma'i wajhi li Sayyid al-As, kin sa na je na zubar da mutuncin fuskata a gaban Sayyid al-As. Fa amara li bi shay'in, yanzu ya ba da umarnin a bani wani abu wanda wani abin yahtaju ila man yahmiluhu, yana buƙatar sai na kawo wani mukama ta dan ba zai ɗauka ni kaɗai ba. Wa ma arahu amara li illa bi daqiqin aw ta'amin, ni na ga babu abin da yake a bani face ko gari ko tuwo. Ai jari da yake ne ba gari ko tuwo ba. A walau kana malam, ai inda kuɗi zai ban, la mahtaja ila man yahmiluhu, da ba za a buƙaci wani kama mu ba. Wani irin kuɗi ne za a bani da har sai ya ce kama mutum ya kama mu? Waye ne zai irin wannan kyautar? Yanzu Allah akwai mutumin da zai ma kyautar kuɗin da za ka ga ɗauka kai? Yanzu akwai mutumin da zai ma, ko gwamnati in ta ma kyauta, kyautar da za ta ma ka kasa ɗauka kaɗai, gaskiya akwai buƙata a jinjina gwamnati. Wala qanihi biyadi, ya ce inda biyadi, ya ce inda a ce kuɗi zai ban, ai da a hannuna zai ban. Alama tuwo ya tara mu, ni kuma jari nake ne ba dan talauci ne yake damuna ba, tuwo nake so ba. Fa qalat al mar'atu, mata sai ce mahma baka, ko ma me ya baka, fa innana bi hajatin ilayhi fa kusu, ko tuwon ne ka je ka bai, muna da buƙatar tuwa. Ko kana da buhu 5 aka ce an ƙara ka buɗe, ba za ka karɓa ba, musamman ma irin zamanin yanzu. Kagan wata 5 zai ma wata na shida ya zo ai lissafi ya canza. Faraja a rajul ila wakili, sai mutum ya buɗe shawarar matarsa, sai kuma wajen wakilin Sa'id. Faqal wakilu, sai wakilin Sa'id ya ce shi wannan mutumin, in akhbartu al-amira annahu laysa ladayka ahadun yahmilu aqiyatahu laka. Wakilin sai ya ce to bawan Allah, ɗazu na ce ka kawo mai kama ka ce babu ko? Na ji na gaya wa shugaba cewa kai fa ba karon da zai kama maka abin da ya bayar a kai ma gida, ba karon da zai kama maka ma. Fasala ilayka bi haula'i al-bilmani ath-thalathati yahmiluha ma'aka. Wannan mutum da kake gani bayi ne, shugaba ya wakilta su cewa su ɗauki wannan buhu buhu buhun su kai ma gida. Fa madar rajul amamahum, mutumin kawai shi kenan sai ya shiga gaba, bayi uku suna bin shi a baya da niki nikin buhuna a kai. Falamma balagul baita, lokacin da suka isa gida ya ce ku shigo, ku shigo, ku shigo, sashi a nan, sashi a nan, sha ɗauka gari ne. Idza ala rasi kulli wahidin minhum 10,000 dirham, ashi akan kowane mutum ɗaya silallan azurfa ne, kowane ɗaya ya ɗauko 10,000, 10,000. A yanzu cibiyar dirham da naira 400 ne kuɗin Najeriya. Kowane mutum da yake da ɗauko 4,200,000. In ka lissafa, mutum uku sun ɗauko 4,200,000, kowane ɗaya ya ɗauko 4,200,000, mutum uku sun ɗauko 12,600,000. A takewa mutum ɗaya kyautar 12,600,000 na wancan zamanin fa. In ka lissafa kuɗin Najeriya da aka bayar yanzu, an ba da to ko yanzu aka baka kyautar miliyan 12 an maka kyauta ba? To ban sani ba, ko ba sani su ne su bi. Ni dai ban taɓa ganin mutumin da mutum ɗaya mara kyautar miliyan 10 ba. Jalawa, ka taɓa gani? A ce mutum, wani mutum ya ce wani na ma kyautar miliyan 10, ka taɓa gani? Wa taɓa gani? Mutum ya ma mutum kyautar miliyan 10.
Sai dai ka gani ko a waya.
A
Lallai kan ka gan shi.
akwai wahala ne. Miliyan 10 sai ɗan siyasa zai ba da kuɗin kamfen.
Zai iya ba wani, amma yana harin fiye da haka.
Eh, sosai ma kuwa. Amma mutum ya ɗauki miliyan 10 ya baka kyauta, akwai yamutsi kaɗan. Faƙali gilman, da suka ajiye buhunan kuɗin sai ya ce musu da umma ma'akum wansarifu. Ya ce yau ku ajiye, ku ajiye, kuma ajiye, to ku tafi, na goge, na gode, na gode. Faƙalu, sai suka ce sai innal amira qad wahabna laka, ai shugaba ya mudun ma ya baka kyauta. Kusa abin da ba shi ke cewa bugu da ƙari, wannan shi ne bugu har da ƙari. Wai da aka ce bayi da mai kama masa, aka ce to su ɗauko kuɗin, yanzu ya samu masu kama masa. Ko dan gaban an bashi za su akwai masu kama masa, su ɗauko kuma su ma ya haɗa ya riƙe. Ga kuɗi miliyan 12, ga bayi.
Ai shi ƙa'idar sa kenan, in yayi ko bawa da abu har da bawan ya baka. Fa innahu ma ba'atha ma gulamin hadiyatan illa ila ahadin. Bayan suka ci ai bai taɓa tura wani bawa da kyauta zuwa ga wani ba, illa kana da gulamu fi jumlatil hadiyya, face shi bawan na cikin duka kyauta. Kawai shi policy sa kenan. In dai yanzu ai kuma ka bawa da kuɗi, to har da bawan lissafi, har da bawan. Kawai bawan ya zo ya ce to dama shugaba ne bani kuɗi miliyan 10 ka maka, sai ce to bari in sama maka ma wajen zama, daga yau dan sauran nan zaka na kwana. Bawan ya riga ya sai automatic ne kawai shi ma ya zama naka. Tsarin su kenan, in yayi kuma da kuɗi da bawa, har da bawan da kai baka. Ba wai bawa ya kasa kai kuma ba ne, shi baya haka. Wasal arabiyyun Sa'id ibn al-As, wani balaraban ƙauye ya tambayi Sa'id ibn al-As, fama lahu bi 500, sai ya ce ma wani daga cikin wakilansa ba shi 500. Na suna? Ba shi 500. Kamar yanzu ne wani tambaye ni kuɗi sai na ci misali Ali Usman wakilin ya ce Ali Usman ba shi 500. 500 na ta iya kan 500, naira 500, 500. Na kan kuma 500,000. Ko? Yawwa. To shi wannan faƙalar wakilu, wakilin sai ce hamsumi'ati dirhamin am dinari. Sai ce to hamsumi'a ɗin dirham zan bashi nan kuɗin kwandalolin azurfa, audina kuma kwandalolin gwal wani zan bashi. Wadda kwandalolin azurfa muka ce rate ɗinsu 420 ko? Kwandalar dinar na gwal yanzu haka CBN rate 5,000 ne kwandala, ba muna maganar sisi da ake da shi ba, kwandala wadda ake awon lissafin zakka da shi. Za ku yin zakka ta dan hau ta dan nisa, kuɗin ne da bai wuce 1,000 ba, amma yanzu 5,000. Sai shi to yanzu 500 ɗin na dinari zan bashi ko na dirhami? Ai kawai zaka ci Allah ya sa zama na dinari. A tazara tsakani ba akwai naira kusan 4,000 da naira 80 ba kai? 4,500, barakallahu fika, da 80, 280,000. Faƙala inna ma amartuka bi 500 dirhamin. Sai idan yake cewa bawan nashi, to ni dai wakilin nasa ya ce wakilin nasa, ni dai dama umartan ka ne ka bashi dirhami 500, amma wa innahu jasha fi khatrika annaha da naniru. To tun da dai al'amarin ya juya, kwakwalwarka ta yi tunanin dinari na gwal ne, fadfa ilayhi 500 dinari, to ka bashi dinari 500 ɗin. Kun ga karatu? Shi a niyyarsa mai niyyar zai bayar dirhami 500, amma tun da shi wakilinsa ya tambaya dinari ko dirhami, ya ce ni dai dama dirhami ne ka bashi, amma tun da kai yanzu ka yi tunanin ka bashi dinari ne, shikenan ni na banna wa niyyar a yaƙin taka niyyar ba shi dinarin 250,000 fa kenan, dinari 500. Kaga wata irin kyauta dan Allah, na yi niyya wani ya canza ta. Shi ya yi niyyar dirhami ne, a take bawan shi da ya yi ya ba da options, sai ce to ba daɗi, ba shi kawai da dinari ne. Falamma qabada hal arabiyu, balaraban ƙauyen da ya ga an ba shi 250,000, kamar yanzu mutum ne ba ka bunch bunch na 100,000, 100,000 ga 50,000. Allah ya sa baka taɓa riƙe 100,000 kuma naka ba a rayuwarka. A nan wani Allah a samu mai yiwa akwai mutumin da bai taɓa riƙe 100,000 nashi ba. Na ce ban ce a rayuwarka ba, gwangwan 100 naka a haɗe cif a aljihunka, akwai wanda mai bai taɓa riƙewa ba. Ba za a sa ku. Akwai wanda da yake zuwa karatun mu yana zama a nan sosai sosai, dattijo. Ya ce shi tun da yake a rashi bai taɓa haɗa 100,000 gwangwan 100 tashi a aljihu.
Ba sa haɗuwa da suna bayani.
A shi ce a rayuwarsa ba bai taɓa haɗawa ba wallahi. Yana samun 20, 30, a yi uzuri da su 100, a wannan 50 a yi uzuri, 80 a yi uzuri, amma 100 cif a waje ɗaya nashi cif ba na ajiya ba, wannan nashi 100 gwangwan bonci guda. Ya ce Allah ya taɓa haɗa masa ba. Kuma yana da motar hawa, yana da gidan kanshi. Wallahi azim yana zuwa karatun guda, yana zama a nan. Insha Allah malam mun taɓa haɗawa ba. Ya ce to ya kasi kan gina gida? Ya ce haba da buga bulo mana. Siminti buhu ɗaya zan siya, in siya shi a kurkura. Na ce mota fa? Ya ce wala tara kuɗi ya dinga da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, lokacin da ya kai kuɗin mota ya je ɗauka. Ya ce amma ya haɗa 100 haka shi bai taɓa haɗa ba. Ya salam. To wannan balaraban ƙauye sai aka masa yautar da tarkita shi, bai saba ba.
Jalasa ya biki kawai ya samu waje zuwa ya dinga rusa ihu. Faqala Husayn, sai ya fito sai ga mutumin da ya ce a bashi kyauta, bai san bai fara ba, ya ga mutum ya zo yana rusa ihu, kaga sai tsammanin ba bashi kyauta. A'a, faqala laka malaka, sai ci kai malaka, me mai same ka? Alam takbid abaka, an hana kai da nace a baka ne? Qala bala wallahi, ya ce a an bani, walakin abiki al ardi, amma sai ina wannan ƙasar ce kuka, kaifa tuwari mithlaka, ta yaya za ta da abin da mutum irin ka a cikin ta? Kenan yana nufin Allah sa kare mutu. Mutum na kyauta kawai kyauta ba a tarbiyyar annabi ne ai. Annabi ba kyautar raƙumi garke yake ba? Wallahi kuma ana samu har yanzu. Na baku labarin mutumin da ya taso daga wata anguwa, ba zan faɗa ba, ya zo wata anguwa, mutanen anguwar da ya taso suka yi gwangwami a kori kura, a kori kura, ko suka mai zanga-zanga a ƙofar gida a sabon gidan da ya dawo. Musa suka ce wallahi suka ce kuma wallahi gidan bene gina, suka ce dan Allah ya haƙuri ya kuma.
Ya koma, ya koma
Wallahi duk mutanen da suka zo nan suka ce ba wanda yake zuwa faɗi matsala ya tashi haka yanki, baya iyawa, baya iyawa. Wa kana sa'idun yaqulu li ibnihi Amru, sai ne kan ce dan shi Amru, ya bunayya, dan shi yake wasiya sai ce ya ɗana, ubdhul ma'rufa ibtida'an min ghairi mas'ala. Yace idan zaka wa mutum kyauta, ka masa a matakin farko, ba sai ya roƙe ka ba. In zaka kyauta, ka wani na da buƙata ko kana ganin alama, kar ka bari roƙe ka, ba shi kyautar. Wa salamu alaikum, ina wuni, na gajiya, ya gida, kai ka san roƙo zai yi, kar ka bari ya roƙe ka, in ji baba yake biya wa ɗansa. Yace ce ni masa ɗan da ta minti ɗaya, sanu aljihu, ɗauko ka bashi, ya fi daraja. In ya roƙe ka ai ya zubi da ƙimarsa. Amma idza ataka rajulu takadu tara damu fi wajihi min alhaya'i, ya ce idan mutum ya zo maka, ya zo maka a wani da saura kiris ka ga jini a fuskarsa saboda kunya, a waje aka mukhatiran la yadri atuqihi am tumsiku anhu, ya ce ko kuma ya zo maka yana mai rarrabawa cewa shin zaka bashi ne ko ba zaka bashi ba, fa wallahi law kharajat lahu min jami'i malika ma kafatahu. Yace wallahi irin waɗannan mutanen inda zaka fitan musu duk abin da ka mallaka na dukiya, wallahi ba za ka biya musu buƙata ba. Wato akwai mutumin da yanayinsa idan zai zo ma kai ka san ɗabi'arsa a yanayin da ya zo maka ɗin, kawai dama maula ne ɗabi'arsa, ko ka ba shi ma ba zai daina roƙo ba. Amma akwai wanda kana ganinsa ka san wallahi ba ɗabi'arsa ba ne, yanayin kunyarsu ma za ka ga daban. Wannan zo maka da kunya kunya, amma kunya ta ƙarya ne. Akwai wanda kuma kana ganin kunyar wallahi ka san ta dole ce, ba so yake roƙe ka ba, dalili ne jawo ya roƙe ka. An gane? Yanzu za a ga mutum ɗaya ƙarya ɗaya yake shekara shekaru na zuwa masallatai da wani katin asibiti, katin asibitin ya yage, an yi lamination, lamination ɗin ma har ya tsufa, date ɗin tun 20 tun 2000 a jiki da su. Shekara nawa yanzu? 25 ba? Yana ta na je asibiti ne a rubuta min magani bayan da kuɗin siya, date for 2000. Shekara nawa yanzu daga 2000? A shekara shi bai samu kuɗin siyan maganin ba har yau yana haɗawa.
Ko maganin yana tsada.
Kun tuna wani mutum ya taɓa zuwa nan, na ga yanayin sa, na ce mai karo karo a take haɗa mai kuɗi, na ce duk karatun sati guda mu tara mai kuɗi.
Eh, ƙwarai.
Muka alƙawarin shi in ya bar nan ya je fara sana'a, mun ga ƙarin maula.
Tabbas.
Mun tashi a nan karatu da ɗan da muka bashi kuɗin, kafin sati 2 na yi sallah a masallaci a gurgurin sha tashi na roƙo. Kun da muka tara mishi, dan Allah ya kamata a ce a satin ya roƙo. Maganar Allah, kun tuna? Last 2 years ba?
Yes.
Last 2 years. Wani zai rina? Ba zai iya ba. Aƙalla mun bashi kuɗin da a lokacin ya kai jarin goyi buhu. Ko bai kai dan Allah?
Ya kai
Ya kai. A jiya mutum zai cinye jarin goyi buhu da sati ɗaya. Kuma na tambaye shi matar shi ɗaya, yaran shi uku ne ko huɗu ne ko nawa. Na ce baba ga kafar kai mutum ke kar ka na yi, a kun da ya zama masa ɗabi'a ba zai iya dina ba. Ba zai iya ba.
Da yawa ya zama musu sana'a.
Ba za su iya bai ba, ya zama musu sana'a. Sosai. Idan kana so gane suna da kuɗi, ce ne mai roƙo ta baka canji. In ta buɗe kajarta, kusan kaja ai. In ta buɗe wallahi ta fara cire in dubu dubu. Suka ci ayin da kana da gunta kai da lai, ai ta ma fi ka arziki ai.
Sosai.
Walamma hadarat Sa'id ibn al-As wafatu, malai ce lokacin da mutuwa ta za ta ɗauki Sa'id ibn al-As, jama'a banihi, sai tara 'yansa gaba ɗaya. Wa qala lahum, ya ce ya baniya, ya ce ya yana, la tafqidanna ashabi bi mauti ghayra wajhi. Yace kada ku ɗauke alaƙar zumunci tsakaninku da abokaina wai dan ba ganin idona. Wannan fa umarnin annabi ne. Na daga cikin biyayya ga mahaifinka shine an tasila wadda abika, ka dinga sadar da zumuncin mahaifinka. Idan babanka ya rasu, abokanan babanka wanda ka san babanka na kai musu ziyara, ka kai musu ziyara daga cikin sada zumuncin mahaifinka. Fadlullahi Jilani ya ce ko bishiya ne mahaifinka ke zuba wa ruwa kan ya rasu, in ya mutu ka zuba ruwa ma wannan bishiyar, yana daga cikin aikin mahaifinka da ya kamata ka yi bayan mutuwarsa. Abdullahi dan Umar wata rana yana tafiya akan, yana da doki, yana da raƙumi kai, yana da jaki, zai tafi aikin hajji. In ya gaji a hawa a kan bayan raƙumi sai kuma bayan jaki, in ya gaji a kan bayan jaki sai kuma bayan raƙumi. Yana da almajiran shi suke raka shi. Kawai yana tafiya sai hango dattijo, kawai sai ga Abdullahi dan Umar ya yi sauri ya sauka akan raƙumin da yake kai, ya kama akalar raƙumin ya je ya ba wa tsohon. Akwai rawanin Abdullahi Umar da ke kansa mai kyau, sai ya cire rawanin sai ya bashi. Sai almajiran sai ya dawo ya hau kan jakinsa. Almajiran suka ce a'a yabna Umar, ai yabna Umar, da ma rawaninka wannan mara kyan ka bashi, kuma ka ɗauki jaki ka bashi, saboda tsoho ne mai zai yi da kaya sabo sabo, tsoho ai bai buƙatar sabo, ta ka bashi tsofi ai. Sai ce a innahu kana sadiqan Umar. Yace kai abokin Umar ne fa, ai na daga cikin zumuncin Umar da ya kamata in sa ya bani shine in kyautatawa abokanansa. Yanzu wannan kaman Umar da kyautatawa. Idan kawai abokin babanka kaman kawai babanka ne. Amma wani yanzu ga abokanan baban shi daga baban shi ya rasu ne, ko gaishe su wani baya yi, ko gaishe su wani baya yi. In an samu mai kirki ya gansu a hanya su gaisa, amma ya je gidan abokanan baban ya gaishe su, a'a ba da shi ba. Wani ma fa uban na raye ma ba zai na zuwa yana gaishe da abokanan ballanta na bayan ya mutu. Sai idan Allahumma illa zai nemi aure, yau ba bai da uba, sai je ya ƙaramin murya. Ai ko tsoho ya burge ni a cikin Ramadan ɗin nan, wallahi ya zo min bayani, ya ce akwai wani yaro, baban yaron ya rasu yin shekara 3. Yace tun da baban yaron, baban shi yana raye, ya ce bai taɓa zuwa ya gaishe shi ba. Da baban shi ya rasu ma ya ce bai taɓa zuwa ya gaishe ni ba. Rana ɗaya wai sai yana zaune a gida sai zo min sallama. Da na leƙa sai na gan shi, muka gaisa lafiya lafiya lafiya. Sai ya ce min wane dan wane dan wane. Sai ya ce oke alhamdulillah sarki Allah sarki, eh ƙwarai na gane kai, na tuna na tuna. Ya ce lafiya kuwa, in ji shi tsohon. Sai ya ce a lafiya, dama wani ɗan bayani ne, akwai ta yarinya da nake neman aurenta, to babanta ya ce sai na kawo aminin babana sun yi magana kafin nan zai ba da dama a ji a yi tambaya. To kaga da babanmu bai da wani amini da ya wuce ka, to shi ne zo in same ka maka bayani, da Allah in shi za ka samu lokaci in je in musu gaya musu, sai ka je ka same su ku yi magana. Sai ce to waye baba ya tambaye shi, sai ya gama gaya mishi. Sai ce to ka dawo kamar jibi haka. Kaga kafin mu je ya kamata mu yi bincike akan yanayin shi ma mutumin da gidansa da waye kan muje. In muka ja mun sa kanmu. Tsohon ya ce so yake koya mar hankali. Wallahi ya ce bai san a ina ya samu lambar sa ba. Kullum da safe ya kira shi, hello, na kwana baba, lafiya. Ya ce duk da bai san shi ubansa ba ne sai zai tashi neman aure. Ran da kuma zai dawo din, ya ce yana da sallan isha ya same shi a ƙofar gida. Sai ya ce sai na ce masa baka san ni ubanka ba ne sai ka tashi neman aure. Daidai ne ko ba daidai ba ne? Ba tarbiyya ba ne? In ina da kima, ya ce ba sai ka tashi neman aure kamata ka zo gida ka gaishe ni ba. Ka taɓa kira na a waya? Ya ce a'a. Amma tun jiya ka kira na a waya kake gaishe ni. Ka taɓa zuwa gidan nan? Ya ce a'a. Ya ce amma yanzu ka uzurinka ya kawo ka. Daga an yi uzurin nan ba zan ƙara kallon ka ba. To ba zan je ba. Ba zan je ba. In sai ne zan nema maka aure, kar ka yi auren. Baka ɗauke ni uba ba, me yasa zan ɗauke ka ɗa? Wani abu kuma da zai baka sha'awa, ka san shi Allah ya tashi wa mutum tarbiyya.
A duniyance Allah, wato da yanayin da duniya take, da yanayin duniyan Allah zai ma tarbiyya. Baban yarinyan da ya tura wani, sai baban yarinyan ce, a an gaya mana aminin babanka shine wani, shi nake so in gani. Shi wannan mutumin. Wannan mutumin da yake ban labari ya ce, ai an gaya mana cewa aminin babanka kan yana shine wani, shi nake so in gani. So da yin zuriya za mu haɗa. To yanzu akwai buƙatar sai ya dawo kenan ba? Da ya dawo zaunar da shi, ya ce to kaga wannan abin da baban yarinyar ya ni ya tabbatar min cewa shi baban yarinyar dattijo ne, ba binciken ma ya zan yi a kansa. Wannan abin kaɗai na tabbatar da dattijo ne. Yanzu ka yi hankali? Ya ce na hankali. Ya ce to za ka girma, kai ma za ka yi amini, kuma aminin ka zai mutu, in ya barka kama abin da kaman za ka ji daɗi? Ya ce a ba zan ji daɗi ba. Ya ce zan ji, kar ka damu. Kuma mutumin yana zuwa, baba ya ce to zuwanka ya zama tambaya kawai, yanzu a sa lokacin ka sadaki, ba mu buƙatar komai a ƙara zuwa. Tun daga lokacin yaron ɗan kwana ɗaya biyu uku sai zo ga shi, shi tsohon yake gaya ma yana masa hannu ƙasa. Kun gane hannu ƙasa? Ko yi bayani? Ya ce yanzu da abin sama sama ya beshi ya tafi, yaron bai samu tarbiyya ba. Ya ce yanzu, ya ce masa bayani ba, da ya ji masa tambaya ce to ban ni, akwai wani ma abokin babanka ne, wani ma abokin babanka ne, dama mu clique mu da wani tun muna yara ana old school, ana rawan garmaho. Oh, wuce wajen? Da haka ya ce kada bayan irin ya zama ba kwa sadar da zumuncin abokaina. Fasiluhum bima kuntu asiruhum bihi. Ya ce ‘ya'yana, duk abin da kuka ina wa abokanena ku dinga musu na zumunci bayan na rasu, kyauta ne, ziyarar su ne, taimaka musu kuna wa abokanena. Wajiru alaihim ma kuntu ajrihi alaihim, kuma da wanda kuka ina sadan musu, ku sadan musu. Yanzu ba yana koya yaran su tarbiyya ba ne? Yi mana. Waqfuhum mu'unata talab, ya ce kuma sannan ku wadatar da su ɗawainiyar nema. Ke yana ga ayansa fa idan kuna raye abokina kar ya ji nema abinci ya tsufa, ya zo na gida ku ciyar da shi. Wannan rajula idan talaba alhajata, ya ce shi mutum in ya je neman buƙata, ya talabat arkanuhu, ya ce duk gaban jikin shi karkarwa za su dinga yi, wartar alfa ra'isuhu, kuma zuciyar shi za ta na bubbugawa, makafata an yuradda, saboda gudun kada ya je nema a kore shi. Yana ga yaran cewa in kuka ga sun zo wajen ku, alama ne ma suka zo yi, to kada ku bari ma su roƙe ku. Mutum tsoro yake dama a ce ba za a bashi ba, ni ba na so ku bar abokaina ma sai sun zo wajen ku sun nema. Ku dinga bin su inda suke kuna biya musu buƙata. Dan idan mutum tashi zai zo, za su gaban shi suna karkarwa, zuciyar shi tana bugawa, na mai yiwa za su ba mu ko ba za su ba mu ba, ba mu sani ba. In ka je har gidan shi, ai ba da tsoron kuma za ka bashi ko ba za ka bashi ba. Ka zo har gida, ya zuwa ya kawo ka, kai kawo kanka. Ai ba magana sai ya roƙi ka, ya san zaka bashi. Ce haka nake so kuna wa abokana na kyauta, ba wai sai sun zo sun nemi a hannun ba. Fa wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah, la rajulun yatamalmalu ala firashi, ya ce mutum ya dinga birgima akan shimfidarsa, wa huwa yarakum ahlan liqada'i hajati, kuma yana kallon ku ƴaƴana, kun kai ku biya masa buƙata, a'zamu minhu alaikum mimma tuduru, ya ce yafi girma akan abin da kuke bashi. Idan yana kwance a gado yana ta burburwa, yana ta juye-juye saboda buƙata ta dame shi, ya ce sai ba ku bashi ba, sai da zo roƙe ku, abin da kuka bashi nan ba zai yi daraja a idansa ba. Amma idan bai roƙa ba, yana kwance ko kai masa, ya ce abin ya fi daraja akan abin da ya roƙa sannan kuka bashi. Duk ƙanƙantarsa, in mutum ya roƙe ka sai ka bashi 10,000, bai roƙe ka ba ka bashi 5,000, Allah wace ta fi daraja? 5,000. Falamma mata, lokacin da ya rasu, قدم ابنه عمرو بن سعيد المعروف بالأشدق على معاوية بن أبي سفيان في دمشق يخبره بوفاة أبيه. Lokacin da ya rasu, ɗan shi mai suna Amr bin Sa'id wanda aka fi sanin sa da Al-Ashdaq, sai je wajen Muawiya ibn Abi Sufyan, sahabin Annabi a garin Dimashq, yana so ya gaya masa labarin mutuwar mahaifinsa. Fa baka Muawiyatu wastarja'a, Muawiya ya kuka, ya kuka, ya istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala, sai ce hal taraka abuka min daini? Sai ce babanka Sa'idu ya bar bashi? Qala na'am. Yaron ya ce ƙwarai babana ya bar bashi. Qala wa kam huwa? Yace nawa ne bashi? Qala, sai ce 300 alfi dirhamin. Yace ya bar dirhami 300,000 bashi a kansa. A kuɗin Najeriya yanzu ana maganar kusan miliyan 135 ne bashi, 135 million. Faƙada Mu'awiya hiya alayya. Mu'awiya take ce bashin ya bar kan shi ya dawo kaina.
Kaga masu idan Allah. In dai kai za a maka. Da yau bayan Allah yanzu yana mutuwa wani ya ɗauki bashin sa. Fa qala, sai ce innahu awsani alla aqdiya dainahu illa min thamani aradihi. Dan sai ce babana ya mun wasiya cewa kada in yi dan ni dan sama, kar in yadda biya bashin sa, sai dai in sai da filayensa da gonar da kisa da gidajen shi in biya masa bashi. Bai ne daura wani nauyi ba, shine karatu. Baya so ya daura wa ɗan shi ma nauyi, ballanta na wani. Fashtara minhu Muawiyatu ardan bi malak yadayn. Muawiya sai ya ce to tunda ya bar wannan wasiyar, naji ba zan biya masa bashi ba tunda ya ce baya so, amma tunda ni ma na niyya kuma sai na wanzar. Ya hayu ka dini ka ji sabon annabi ba, tunda ni ma na yi niyya wallahi sai na wanzar. Muawiya ya cire kuɗi miliyan 135 ya siya gonannakai. Wannan gonannakan ya na ba ya ce a sayar biya masa bashi ba, sai ya ce to wannan kuɗin ni na siya wannan gonannakan, a je a biya masa bashin da ke kansa, wannan gonannakin kuma sun koma nashi. Ada Amr bin Sa'id al-Madina, dan shi ya dawo garin Madina, wa amara munadi yunadi bin nas, sai ya sa mai shela ci ayi shela, duk wanda yake yin baban mu bashi, anna man kana lahu dayn ala Sayyid al-As, cewa duk wanda yake da bashi akan Sayyid al-As falyati ibnuhu Amran liyaqbidahu, yazo ya samu dan shi Amru zai biya shi bashi. Mai shela ta shela a gari, announcer yana ta announcer, duk wanda yake bin Sayyid al-As bashi yazo dan shi Amru zai biya. Fajahu shabun ma'ahu ruq'atun min admin, kawai sai ga wani saurayi ya zo, a hannun saurayin akwai wata 'yar gutsuran fata, kutiba lahu fiha 20 alfan, a jiki kawai abin da aka sai Ibn As ya rubuta shine 20,000. Faqala Amru, dan sai ya ce kaifa istahaqqa hadha al-mal ala abi, yace ta yaya ya zama babana da hannun shi ya rubuta maka cewa kana bin shi bashin 20,000? Ta yaya kan babana bashin 20,000? Kuma rubutun baban ne. Kun gane karatun? Yace wa nabi na bashin 20,000, kawai sai bashi yake. Sai ɗan yake tambaya yaya ya yiwu har kan babana bashin 20,000 kuma ya rubuta da hannun cewa kana bin shi bashin 20,000? Faƙalar sha, ai akwai bincike dole a musulunci. Saurayin sai ce kana abuka kharijan min daril imara ma'azulan an amalihi, yace wata rana babanka an cire shi a gidan gwamnati. Kusa a lokacin mulkin Umar ai ya kawo sakatariya a gwamnati, an ciro shi an ƙwace aikin da yake yi na gwamnati a hannunsa, kama an yi dismiss shi a aiki. Fatabituhu amshi ma'ahu, yace ni kuma na san yanayinsa da mutum ne mai kirki, sai na bi shi ina ƙoƙarin rashin shi cewa kada ka damu, kaddara ne, lokacin ƙare abincin ka ne dama ya ƙare a wajen nan, shan ruwanka ne ya ƙare, kaza kaza kaza. Falan ma ra'ani qala, da yaga ina bin sa sai ya ce min alaka hajatu, shin kai da ka biyo ni yanzu kana ta wannan bayanan, kana da wata buƙata da kake so in biya maka da kake bi na? Fa ajabtu la, sai na ce masa a ban da buƙatar da kake so ka biya mu, walakin ni, yace sai dai ni ahabbtu an akuna ma'aka fi hadhihi sa'a, yace sai dai a wannan lokacin da gaskiya na ga an sallame ka aiki, hankalinka zai tashi, akwai buƙatar ka samu wanda zai ɗan rarrashe ka saboda kar ka shiga wani yanayi. Kana ma'aka Allah, sai ci Allah fa yana tare da kai. Sun makala sai mai a sai ce ƙwarai Allah na tare, ce yabna akhi, ya ce ya dan uwa, ya ce ya dan uwa na, ya ga yaro udlu li dawatun wa jildan, yace yanzu yanzu je ka nemo min tawada da fata. Shikenan kwa fa hadartuhuma lahu, fa hadartuhuma lahu. Mutum yace a take ne sauri, ji saurayin, na je nemo tawada da ɗan gutsuran fata na kawo masa. Fa kataba li bi 20 alfan, sai ya ce masa ba ni da aiki, an kore ni, na ɗaura wa kaina, kana bi na bashin 20,000, in na samu zan baka. Sabon annabi haka shi yasa Allah ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kai yanzu ka auna kawai a kwalwarka, inda yanzu irina irin ka ne sahabbai, za mu iya yin wannan?
Zai wuya ma.
Na?
Zai wahala.
In yanzu aka ce misali masallaci na da buƙatar wani abu, sai muka ce kowa ya cire kuɗin aljihunsa gaba ɗaya mu tara a nan mai hidiman masallaci, yala kowa zai iya cirewa?
Kowa zai dinga zuwa ba kuɗi a jiki.
Ko ki in yanzu karatu da za su haka
An ɗan yi ɗaya haka na farko, kowa zai dinga zuwa, daga zuwa ce to na biyu ma. Kowa zai zuwa ba kuɗi.
Ba kuɗi.
Kowa zai dinga zuwa.
Kai sabai fa. An kore ka aiki. Mutum ya bi kana rashin ka. A lokacin ka ɗauka kanka wani bashi kuma a kanka za ka taimaka ma. Me suke yi da shi? Yaƙinin Allah ba zai tozarta su ba. Shi yasa ya ce kana da buƙata, ai annabi ya faɗa. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. In dai kana cikin taimaka ƴan wanka, to Allah yana cikin taimaka maka. Shi ya san alƙawarin da na taimakon wannan bawan Allah, to shi ma hanyar bu in Allah zai taimaka masa, taimaka wannan. Kawai shine yaƙinin. Wannan yaƙini ne mu ba mu da shi. Gani muke kai ash-shaytanu yurikum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. In na bayar taimakon masallaci 1000 nan ma ko damuwa. Sai ka ta lissafi shi ta ma lissafin da bai da kai bai da gindi. Zai yi 1000 ma Allah da ya baka ita ya kai ma ya kai imanin kamar ya karu a kai. Daka sai ke cewa yabna akhi idza ja'at ghallatuna dafa'na dhalika laka. Yace ina da gidajen haya da kuma filayen haya, idan kuɗin haya na yazo zan baka wannan 20,000 nace kana bi na bashi. Fa dafa alahu amrul mal, a take dan shi ɗauki 20,000 ya bashi. Wa zada wushi al kathir, yace kai bayan haka ma ga ƙarin ninkin baniki. Ya ga gajuwa ko bai gajuwa ba? Dama kin da ya gajuwa bansa. Faqalan nasu, mutane suka ce man taraka mithla Amr bin Sa'id lam yamut. Mutane sai suka fara cewa kuma duk uban da ya mutu ya bar ɗa irin ɗan Sa'id bin As kinan Amr bin Sa'id, to shi ma mutum bai mutu ba. Yanzu ba ɗan shi bane biya ba shi?